Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blow.
Sake saduwa da ku a cikin sabon shirinmu na siyasa, wato iya hidda kai. Wannan shiri shiri ne na musamman wanda muka shirya domin baiwa jam'iyyu da 'yan takara ko magoya bayan su dama domin yin fashin baki, sharhi. Manufa wannan shirin shine mu ba su dama su tallata hajar su, 'yan takarar su ga mutane, a ba al'umma dama su yi hukunci bisa abin da ya bayyana gare su. Shiri ne kamar kullum. A karo na biyu mun kawo ɗaya daga cikin ahalan gidan siyasa Isa Mamman, wanda kamin canjin shekashi da sauya tsarin siyasa shi yana cikin waɗanda a gaba-gaba a gidan siyasar Kabiru Yahaya Classic, ɗan majalisa mai wakiltar mazaɓa Anka da Mafara, kuma hadimi ne na kusa, ya bauta mashi siyasance, ya wahala da shi siyasance, amma saboda wasu dalilai ya bar tahiyar Kabiru Classic ya koma tafiyar Honorable Isa Mamman Anka, shi ma ɗan takarar ɗan kujerar ɗan majalisa wanda ke son wakilci mazaɓa Anka da Talatan Mafara. Kuma ya shigo wannan ɗakin ne domin ina ganin yana ɗaya daga cikin mutanen da shi Isa Mamman ya ga dace a yi bibiya ta inda an ka fito tsawon shekaru 3.5 na wakilcin Kabiru Yahaya Classic, ya kuma faɗa ma al'ummar Mafara dalilin da yasa Mafara da Anka, dalilin da yasa lokaci yayi na su jingina Kabiru Yahaya su ba shi Isa dama domin ya ba su wakilci akasin abin da Kabiru Yahaya Classic ya kasa samun musu. To ba mu dai san me yake tahe da shi ba, amma mu muna da jerin gwano na tambayoyi wanda za mu jefa mashi, shi adda ansar da zai bamu wadda kuma za ta amfani al'umma na mazaɓa Anka da Talatan Mafara. A Honorable Armiyau Bello Amfanin Sani Ragowa shine bakonmu na yau, kuma ne maka tare da abokin gabatarwa ta Kuma kai tsaye za mu shiga cikin gundarin shirin.
Saratu Muhammad.
Zan sake jefa ma tambayar da na jefa ma ɗayan abokin siyasa ka a gidan Isa Mamman, shine gashi an busa bigalar siyasa, kuma jam'iyyar APC har wa yau ire-iren kuyan APC an ka kira ku za ku ce kuna da yaƙini za ku lashe zaɓe. Ya kuke ganin za ku har tallar jam'iyyar ga jama'ar jihar Zamfara?
So a'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Da farko dai kamun ci wani abu, ina godiya da gayyata da aka yi ma a gidan wannan TV mai albarka.
Na.
So ka san ita siyasa bagire bagire ce.
Na.
Ko magana ta siyasa tana da bagire. Wala Allah magana yanzu kamar zamantakewa ta yana horar Isa an kamar zai faɗa mai, to yana bambanci da zai faɗa ma wani.
Ƙwarai ku.
So shirye-shirye tun da muna da jagorori waɗanda tunaninsu shine makoman Zamfara da mutanen Zamfara. So suna nan suna tsare-tsare. Wala Allah tun yanzu an buga bigarar siyasa ko kamfen tun jiya, to daga baya za mu ji. Amma mu, ko in ce ni a matsayina na jagora na waɗanda suka baro Honorable Kabiru Yahaya Classic, yanzu kuma muke kokowar neman zaɓen shi ne Honorable Isa Mamman Anka. So muna da namu tsare-tsare wanda a daga ciki abin da ba zan faɗi komai ba saboda in na Saboda akwai kuskure, za ka ba ainihin abokin adawa ka dama ne ya yi ma banda ƙasa.
Ba a yadda strategy siyasa.
So akalla cikin
Amma dai kana ganin tallar jam'iyyar ba zai muku wahala?
Babu wata wahala ai, saboda inda muka baro mun sani, sannan kafin mu zo sai da mun san inda za mu tafiwa. To da haka ba mu gana wata wahala, domin inda a ce akwai wani abu na wani misali shi ne yanzu kamar ka duba yanzu misali ɗan takarar gwamna na jam'iyyar adawa mai girma shi ne a kila mu ce PDP ko. So ni ban sani ba ko an ka san wata structure tashi a siyasance wanda haka tunanin cewa yana iya bada wata barazana.
A ba ni ka tunani ba, ni tambaya ɗaya ne jiha ma.
So Wannan shi ne ai magana ce.
Ai gane ni ba. Ba hukunci.
Ko ba haka ba? So kaga matsayin ka na ɗan kila zaka ce eh, ai kaga structure ɗin ne suna da yana da alamar kila.
Ni ko na gani ni na ra'ayi ɗaya shi ne.
To ni da Ban san structure ɗaya ba.
Siyasa. Kana ganin PDP ba ta da structure
Ban san wani structure nata ba, illa kawai na san akwai shugabannin.
Dan majalisa gare bai wanda a sama.
A ɗan majalisar ne.
To jiha mai tambayar ki mu je.
Kujerar ɗan majalisa mai wakiltar mazaɓar Anka da Mafara tana hannu a halin yanzu, tana hannun ɗan jam'iyyar PDP. Anya kana ganin kuna iya karɓar ta a hannun PDP kuwa?
Kwarai kuwa, dalili kuma dalili shi ne ka san da yawa kallon mutum kamar ɗan siyasa, amma Kabiru Classic yana cikin siyasa ba ɗan siyasa ba ne.
To me sauƙin Na siyasa ba ne?
Kwarai kuwa, ina da hujjoji da yawa da zan
Ka zauna da shi, to me yasa ka ce ba ɗan siyasa ba ne?
Ita siyasa, ban san duk kurin ɗan siyasa al'umma, kuma ɗan siyasa bai koshi.
Amma da al'umma. To shi Kabiru, abin da siyasa ba ɗan siyasa ba ne, waɗanda an masu ya nema ko su yake.
Subhanallah.
To ya za ka kira wannan ɗan siyasa?
To kila akwai Kila akwai sabanin da yasa da in ka ga an haɗu an rabu, to kila saɓani.
Sai koma baya. So ba ina magana akan ni da nake magana.
A ba kai ba, ina magana kacce masoyan shi ma ko masoyan kai. Ce kila akwai saɓani.
To babu wani saɓani. Illa kawai ka san ɗabi'a ce da mutum bai cancanta ba, in dai kaddara Allah ta kai mutum, to za a bayyana da kai ne ko wane ne, ko ba gaskiya ba? Saboda ni na sani, kuma duk wanda yake tare da Kabiru ya sani, wallahi duk wanda yake tare da shi kai kaco kam kowa zama hankali yake da shi, sai dai mutum ya ɓoye don bai ya faɗa ma sirri ne tsakani ne da wanda ya kaso.
Gaskiya.
Amma Kabiru Classic ba ka lissafi cikin 'yan siyasa in ana maganar 'yan siyasa, domin yanzu ka duba ka ƙarfa da wasu 'yan siyasa da suke biyan wasu, suna tabbas suna laɓa su, amma suna sai an shirya su kauce. To shi kana tare da shi, amma ba ka da wata daraja gare, domin na dai shi ne mutumin da yake shigowa mutanen da yake wakilta yana ɓoye musu. Abin da yake so faɗa ma, in ya shigo zai shigo ba da mota ba, kuma yana aika kwanaki ƙwarai ko ni ka faɗa ma ko zuwan da yana ma ai baya ya zo shi sa cewa wannan siyasa ba zai kwanaki, kuma kun je makota za su gaya ma kwanaki a cikin gida ne, amma ba a san ma yana ciki ba, don kun san ba ya ta bale a san yana ciki. To yana cewa ɗan siyasa idan mutane suka yi an gayar su zo waje ne da sunan za su yi tahiya tashi, to wala Allah musu hankali ma sai sun samu magana mara daɗi, wani ma wani abu da ka tunani na ihsani.
To ina da shi na siyasa?
So a hadimarsa na siyasa wasu Ka san abin da yake ɗauka.
Misali. Don kila akwai wanda yana da tsarin, kila akwai wanda ya aje don su yi wannan hidima.
To ban san su ba.
Wani yana da legislative ko political aids wanda kila abin da ya jibanci ta yadda siyasa ta yi. Yanzu ka ɗauki misali kamar Lawali Ɗan Iya, ai za ka ga duk da yana wakilci, amma yana da wanda in ka gani kamar ka ga Lawali. In ka ɗauki Murtala Isiyaka, yana da wahala maybe in kana so ka isar da saƙo ga Sanata Ɗan Iya, in ka kai shi ga Murtala bai isa ba, sai dai in bai so ya misali. To shi bai da ire-iren su?
To gaskiya ban san shi ba. Yanzu wanda kila mutane za su ce ai to ai ga Aliyu nan. To mafi yawa mutane suka je korafi, mafi yawa cewa suka su yi ƙoƙari su ga Kabiru su faɗa mai. To ina magana shi ne ya san ina.
Shi ne ya faɗa mai.
Mafi yawa zai ce to kai ƙoƙari in ya zo zan haɗa ka fito ka faɗa mai. To ina magana wani wasu waɗanda za su yi wannan. To ko Kabiru Classic, magana ta gaskiya, ba ɗan bai kasance a kira shi ɗan siyasa ba. Magana ta gaskiya, in ana magana ɗan siyasa.
To yanzu bari ina tambaya wadda zan goya ma. Akwai masu ra'ayin cewa alherai ne a cikin Mafara alone na sa yana da wahala APC ta iya kasai. A na ji wa abokin siyasar ka kwatankwacin wannan tambayar. Ni ina cikin kafa wadda yabba ni mai wani dogon shiri bisa datar da yabba na abubuwan da ya yi. A duk mutum mai hankali ya duba a blocks blocks na classroom da ya kirarin ya gina a cikin Mafara, mutanen da ya ka ikirarin ya ba training na skills acquisition, mata da ya koya masana aka ba training na sana'o'i ya ba su jari, teloli da motoci da ya raba, taimakon da yake ma uwayen ƙasa ga sallah. Abubuwa ga su na wa'anda zaka ce in dai wakilci ake magana to ya iya yin shi. To amma ire-iren ku da na hito Mafara, kayan siyasa gidan Kabiru, yanzu ka ce min ba ɗan siyasa ba ne, to ina ka ajiye wanga alheran da shi ya yi kira ne ya mutane Mafara?
Kamar magana da kai ta ko cewa ya gina blocks blocks na makaranta, makaranta nawa?
Akwai primary ta kai guda uku wadda ya bani ko huɗu wadda ya gina block of classrooms.
So Gaskiya ne, amma ni guda na sani kuma ban zo ba, labari nake ji.
Rubutun na nan sama yanar gizo.
Ita ce makarantar Bello, ana kiran makarantar Bello ta primary school. Ban zo ba, ban ji ba, sai guda ta Government Girls wadda ya gina blocks, kuma ko shi ba amma san cewa shi ya kawo shi ba sai bayan an gama. Wannan na san shi gaskiya, zai mai adalci ga wannan. Kuma an zo da wurin, amma daga baya ga waɗanda sai renovation da aka yi gurbi, ba kuma gina aka yi ba. Wannan gaskiya na san su, amma daga baya ga waɗannan ban san wasu ba. Sannan magana abubuwan da kace ya raba.
Al'ada ya ce ya raba, ni ba ni ce.
To ya ce, bari ce ya ce ya haƙuri, ba ina nan kai Tun da gaya ma yayi.
Eh to. Ƙwarai ku.
To abubuwan da aka cewa ya raba, eh tabbas ya raba abubuwa. So amma ka san
Ya gina mata ya ba su jari, ya gina matasa.
Gina mata, mata nawa?
Ya tura mutane. Akwai inda ma muka ga training guda na mata ya kai mace 100, akwai inda ma mace sama ga 100 cikin datar A to ni da shi
A hoto ko? To ba gaskiya bane, tabbas an ba da Kwarai ku, tabbas an ba da a yi skill acquisition.
ba siyasa cikin gida ne. Ya tura wasu hannun wajen training.
So zan kai ga wannan.
To, mu je.
An ba da skill acquisition, an yi skill acquisition na koyon sana'a na mata, tabbas an yi. So abin da muka samu ƙididdiga ce an ba shi slot na mutum 150, amma dai ni ban san an ba da training ga sama ga mutum 60 ba, ban sani ba.
To sauran ya mun faru da su?
So wannan shi za a tambaya ko ya ba na su ba ne na an kai da saura. Sannan na biyu, ni magana cewa an tafi da jihar wajen training, ni ina daga cikin waɗanda aka tura.
Kai kana
daga cikin waɗanda aka ba training wannan. Kuma abin da muka sani cewa an ba da su na mutum 100 a matsayin kuɗi naira miliyan 60, amma mu 10 aka kai, kuma kwanan mu 4 muna training. So in taƙaice ba kawai faɗa ma daga baya ga bayan mun ƙara training da kwana waɗannan, abin da aka ɗauka aka ba mu matsayin wanda aka yi a taimaka musu tsayukansu, an ba mu 50,000 50,000. Amma daga cikin coordinator sun faɗa mana cewa za mu dawo za mu mai uku wajen training, sannan bayan wannan za a ba mu laptop, za a ba mu kwamfutoci da za mu amfani da su na da abin da ke shahi mineral resources, za a ba mu kuɗaɗe, za a ba mu lasisi. Wallahi na a wallahi wannan babu guda da ya zo hannun mu. Sannan in kai ma ƙarshe certificate ɗin da aka ba mu an samu matsala wajen rubuta date, muka yi complain don gudun abin da gwamnati ta yi. Aka haɗa certificate na original aka ba shi aka kai Abuja, shekara guda da watanni wani kuma matsayin da suke ba.
Bai dawo muku da su ba?
Wallahi ba. In kuma an dawo da su, in wani ya zo daga cikin magoya ba ne ya zo ya karanta ne ce an dawo da su. So na magana an taimake mu shi ta kace ba wani wuri bai tuwa ta kila a in future kila a zo a ci ana neman masu wani space mu zo mu yi present, to babu ta.
Subhanallah.
So na magana cewa an kai mutane da su, mu abin da an jingina mu ne a yi kasuwanci da an yi wanda aka so, ba mu san sauran mai nan ba da aka ce za mu yi maya uku duk shekara, za mu dawo har sau uku, ba mu san wanda an kai ba, ba mun tabbatar da an bayas.
To kun samu magana da shi Classic, kun ji a matsala?
Game da wannan, to ai magana ai sai wanda ya bani wurin ya yi magana shi, tun da mutumin da Ni aboki ne.
Ba kai kana ba cikin haɗin. To me yasa ba ka yi magana da shi?
Ni ina magana da shi, kuma Allah ya sani, shi ya sani, kuma duk wanda ke tare shi, ba ma waɗanda ba mu tare shi ba yanzu sun sani ina ɗaya daga cikin waɗanda wallahi babu maganar bai faɗa maka biyu babu ta gaskiya. Kuma na gaya mai ba so guda ba, na sha ya taɓa kira na wani lokaci muka haɗu wuri, na ce to me yasa ka kira ni? Ce ne kira ne. Na ce to ni na zo da shawarwari. Na ce to ni dai ko ban cewa ka taimake ni, in ka gara ma ka taimake ni, ka san wanda nake ka taimake kai ka gara ma, amma zan ce ma ka taimaki mutane don ba ka da a wannan ainihin kafa, ko in ce ba ka da mutane wanda ya kai al'umma. Da haka ko wacce zan faɗa ma ka taimaki mutane, ba sai na faɗo wasu mutane da ne ta yi magana a taimake su, na kusa ne waɗanda ya wahala da su. So kaga yana faɗa mai, akwai lokacin da na faɗa mai ni crash ta waya da raina ya ɓaci, har sai da wani wata magana nace kakkare na mun wayo wurin ba ni da kuɗi, ba ni da ka ɗauki mu wulaƙantacce. Sannan ce mai hau ni ba shawarwari ga abin da ya kamata yana taimaki mutane. Sannan ni Allah ya sani ban taɓa faɗa maka Kabiru Classic wata magana ba da sunan ci gaba ne ba. Akwai lokacin da tabbas ni ne na ina cikin initiators na wanda an kai ɗan kuɗi ga mutane suka sama abin sayan gumi ga sallah ba. Allah ya sani ni da wasu abokanai na kamar irin su Bello Minista da Musa Alhassan Kizara, ni kuwa da tunkara su da magana muka fara movement, har Allah ya taimaka, dama Allah ya riga ya rubuta zai amfani da mu su kawo aka ba da abu ya dan ba da tasiri. So amma da ƙarshe sai zama mu kamar shawarar muka ba, kamar muna ƙoƙarin kai shi ne ga ɗan abin da ya samu ya ƙare. Abin da muka ke shi yasa har yanke alaƙa da ni ta kowa ya ta baya doka, saboda magana da faɗa mai baya jin daɗin ta. Da haka ni ba ni ɗaukar magana ta gaskiya kuma bayan cewa Kabiru yana da muna ina kallon wata barazana na kare shi, ban taɓa kawo wannan, saboda ban san wata rumfa makwara guda da yake ci ba. In kuma cikin magoya Har wanda yake jefa ƙuri'a, ba magana ne magana ba, ko in practice in ban san yawan wanda yake samu a cikin tato bara in kuma cikin magoya baya ne.
Har wanda yake jefa ƙuri'a. Kirari ne kai ko kana zaga buzu.
Ƙwarai Ƙwarai ko ya ci, ai sai yake ci mun ji sai a ce to magana da kai ƙarya kenan, to ya ci, saboda akwai dalilin da sa ka iya cin zaɓe. Mutane ba su da kike kima gare ka haka ka ita su baka ƙuri'a. Ai wannan surutu ne ake na magana cewa wai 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 Kabiru yana nasara zai yi kaza ko barazana ta wannan, ku su wanda ya tashi wallahi sun san ƙarya ta, wallahi sun sani.
So mu je.
Anya kana ganin ɗan Anka zai iya saisuwa Talatan Mafara, la'akari da cewa ana zargin ku 'yan Mafara kuna da ƙabilanci na gida kuka sani? Yaya za ku tallata
An ce dan Mafara ko haja ko ba haja mai kyau mace, in dai ga dan Mafara shi za ka
ɗan Mafara shi kuka fi so.
Wannan tambaya Ta yi daɗi, amma dai ai ko matsayin mu yanzu ni ya kamata ku san cewa wannan magana ba gaskiya ba.
To yanzu ga dan Anka, ga dan Mafara.
Ni dan Mafara nake, kuma tushen Mafara.
Ba tauhidi nake ba kamar da wasu sun ka zo tauhidi sun ka samu sa'a. Ni ɗan Mafara nake, kowa ya san mahaifina, kuma gidan siyasa Talata Mafara mahaifina daga ciki. Kowa ya san wa aka ce ma marigayi Alhaji Bello amfanin sani ruwa. Lokacin da siyasa ta dawo suna cikin sahu na gaba gidan siyasa. Wanda wannan lokaci wasu ma da aka gani yanzu ko magana su ba yi. Don ka fahimce ni. So da haka ba wani abun ne ba, abun ƙwarai shi ke sai da kai ne. Ai ba mu yi Isa Anka ba sai da muka san waye shi. Sannan kamun ma muna ƙoƙarin mu tunkare shi saboda zama ne da cijo wanda ya sa abin da yake. Sai ga ta sirri ne kawai ya bi da lambobin mu, ni da Bello Minista da Musa Gizara ya kira mu a matsayin ɗan siyasa. Wanda wasu da a cikin gida ma sun kasa. Abun ya ba mamaki. Na yi mamaki lokacin da ya kira ni ina ɗaukar waya sai ya ce wa yake magana, sai ya ce man Isa Anka. Na ce Isa Anka? Sai ya ce eh, a mai wannan mai takarar ɗan majalisar Mafara da Anka ƙarƙashin jam'iyyar APC. Ni ce okay, ya fara barka da muka gaisa. Haka kuma kira sauran ainihin abokan tayata. Kuma yan nemi yana buƙatar ya zama da mu. So ga mutum da hankali, in mutum kira ka ko wane ne, Ya mutunta ka, ya kamata ka saurari ka ji me zo da shi.
ya mutunta ka.
Kuma yan nemi yana neman goyon bayan mu, in muna da ra'ayi ma mu je mu shawara, ce ana wurin shawara. Ai ka mutunta mu da yanda muke tare ci tsawon shekaru fiye da shekara 20 muna tare. Wanda wayan mu wani doka, amma kai kan ne wayan mu kuma ka kira kan ne magana tare da mu. Alhali ba mu samu wannan ba ga wanda muke tare da shi. Wannan ba ƙaramin mutunta ba ne. Da haka maganar tunanin ya tallata Isa Anka, shi ya gama tallata Talata Mafara. Mun gama tallata saboda ba faɗa muku abin da muke yi, saboda suna nan da mu. Domin yanzu haka bisa har yanzu tahowa an yi ta kwazon tuɗin ana so a yi da mu game da Kabiru, ba alƙalami ya riga ya bushe. Babu wannan magana ai. Ai tuwon girma miya ta nama. Kuma duk wanda ya kwanci ma zani kasuwa ya ce ya zo gida ɗora ma shi, magana banza ce.
Yanzu suna ganin lokaci yayi, suna da buƙatar ku, don haka suna neman.
Eh, akwai waɗanda suke da hankali daga cikinsu. So amma akwai waɗanda shi Kabiru ya ɗauka masoya ne, ba masoya ba ne ba ne. Domin yanzu idan misali ɗan majalisa, ɗan siyasa yana da mukami ya ɗauko ka ya baka, so babu abin da zaka taimaki da shi don baka da kuɗin zaka bashi. Abin da zaka taimaki da shi ne ka yi ƙoƙari ka samu mutane. To akwai mutanen da ya ɗauka masoya ne wanda ya ba mai mukamai, su ne manyan manyan waɗanda ba su ne a siyasance. Domin an yi ta zama lokacin da muka ɗauki mataki a game da hoton Honorable Isa Muhammad Anka na a yi kwazon cikin mu a yi magana da mu, sai aka ce a'a. Ya an ka kira mu an kai magana da mu, wasu haka nan za su yi, an ka ba mu kuɗi haka, wasu haka nan za su yi. Mu ba magana kuɗi ba ce. Zaman Kabiru ɗan majalisa shi ke ci da mu. Sai an kuma yi zama kuma sai aka ce wai an kira mu kuri za mu yi. So kaga to yanzu misali na ce ana kira masoya ne. Kuma waɗannan da aka gani manya ne. Su aka gani su ne ko waɗanda Kabiru ya taimaka ya kaso ya ba wasu madafun iko. Su na kuma ga magana. Kuma da ƙarshe abin da a siyasa kuma aka kuma ana kira mahasada. To ne hasada a gidan siyasa? Ai siyasa ce.
Magana ce ta ra'ayi.
Ko ba ga abu ya zama ra'ayi. Ina kuma wasu abubuwa ne mu yanzu ba mu da yi saboda ba mu da mutunci. Kuma akwai dalilin da yasa kuma ƙara ƙarfafa mun ka bishawa. Domin ya furta ya ce bai da wata alaƙa da mu ta siyasa. Idan ɗan siyasa ya ce bai da alaƙa da kai, me yake nufi?
To ya gaji da kai.
To me ya ka jira kai in ka sa abin da Ya ce ni, ya ce Bello Minista bai da wata alaƙa da shi ta siyasa, bai da alaƙa da Musa Alhassan Gizar ta siyasa, ni da ke magana yanzu bai da wata alaƙa da ni.
Sai ka bashi.
Duk hankulin da mun kai bayan mun yi ta yi, daga cikin mu akwai wanda ya bi gida gida cikin wasu dattijai da wasu masu madafun iko yana faɗa wasu matsaloli a bikin mataki. Wallahi an kai kunnen uwar shegu. So ya za a kira waɗannan? Sannan Mafara sai yanzu zuwa ne ɗai zama ne inda gida ne yake ya aure dawo. Ni ina shiyar don ina da makarantar da nake jagoranta, ina jin mutanen shirki zagi ne.
Subhanallah.
Saboda sun zo wani ya zai shiga gidan wanda an ka sani, sai suka ce bari su bi shi. Mun ka bi shi sun ka ji su akwai shi, sai ya ce wannan ban sani wanda da suka zo yi. Sai yake ce, sai ya ce musu a sun ce sun zo ne su gani kai. Wasu yake ce musu to a faɗa musu su ba shi gidan. To in kana baya kai yanzu wanda za a ci ma ɗan za a ci ma ɗan siyasa abuwa. Har ba a ma magana. A ba kira ne ɗan siyasa totally. Kuma ba mu kalmomin barazana. Da na Isa Anka ai an riga an tallata. Tunda muna nan yanzu haka mutanen da ka biyan mu suna ganin don me mu ja su cikin tahiya ba. Ta wannan Isa Anka wallahi in nace ma ga adadin su na ma ƙarya.
Mu je.
Shin Kabiru Yahaya Classic a matsayin ɗan majalisa ya kasa yin abin da kuka tura shi ne ya yi muku wakilci, ko kuma kuna son kawai ku canza shi ne saboda soyayyar ku da APC?
To
An ce ya kasa shine jawo muku alhairan da
ni abin da zan tsaya shine kasawa ce. Kuma abun bayyane yake aina ya kasa. Ai duk wani da wakiltar mutane tun daga ɗan majalisa har sanata, duk wanda yake ƙoƙari ga makoman Mutanen da ka wakilta ai bai ne yake. To ba sai ai ma dogon magana ma, zai yi magana akan kasawa ta. Kasawa Kabiru bai taɓa tashi da ɗan rana ɗaya ba ya kawo wani ƙorafi ko neman wani taimako ga al'umma da ya buƙata, musamman mu nan Zamfara muke cikin tashin hankali. Muna da matsala na insecurity, kuma haƙƙin ɗan majalisa ne ko sanata ya tashi tsaye ya yi magana, ya huɗu abin da ake ciki a cikin inda ya Yawwa, kamar yadda Sanata Marafa ya tashi ya yi, kamar yadda wannan ɗan Kazaure yake yi, haƙƙi ne ka tashi ka yi.
Kamar da Sanata Marafa
Na biyu, bayan wanda insecurity shi ya sanadiyar samar da ɗan gudun hijira. So ɗan gudun hijira ne mutane su ce sun baro gonakinsu da gidajensu, yanzu sun dawo suna bara. Ai akwai buƙata, akwai point mai jama'a wanda ka tashi ma ka tashi kai presenting a
Kuma kana da minista ta humanitarian.
Ko ba haka ba? Kana da kuma minista a jihar ku wanda ya kamata a kai kuka don a tallafa musu. So wannan bai taɓa yi ba. To magana kasawa, ba magana kasawa.
To bill nawa muku presenting?
So wanda akwai wanda ya sani cikin waɗanda an magoya bayan su wani ba mu san shi ba.
Cikin shekara.
Saboda abin da nake tunani, ai Bahaushe ya ce idan ka je garin da kaga mutane da dangi in baka da shi ka auro ka daura. Ai na san duk kowane shugaban ko shugaban kasa na duniya in ya zo zai magana akan wani abu, rubuta mai. Idan ba ka iya rubutu sai a rubuta ma. In baka iya karanta ba, akwai ma karanta har sai ka koya ma har ya dai ka kiya ka tashi ga mutane kai magana, don kuma mutane su san cewa sun zaɓi wanda ko sun san ba kai wani mataki da karatu, sun zaɓi mutumin jajirtacce wanda tunani ne su. To amma bai taɓa yi ba. Uwa uba ai yana tare da waɗanda ba mukamai kuma suna da ilimi, suna iya rubutu, sai ya tashi ya presenting don ta ceto a ainihin wurin da yake, a ainihin wurin da yake wakilta, amma bai taɓa yi ba kuma bayyane yake. Suka ga ba maganar mutumin ya kasa, ai ƙasashe ne shi, ai ƙasashe ne, ai ba magana ce. Tun da yanzu kai ko fara misali shi sa muka dawo muka bi muka tsaya muka tunani game da wanda jajirta wanda kowa ya san shi gogagge ne a fagen ilimi. Ni yana maganar ilimi ne ban ma magana, saboda lokacin da na ga CV ne sai da gaba na faɗi, sai na ga kenan to ni ina buƙatar in koma makaranta. Wanda ya riƙa wasu wurare da yawa, wuraren da baka tunani, kuma ya taka rawa aka gani. Wannan ne dalili su waɗanda suka ba shi wannan ƙarfi suka san daraja ta da abin da ya kai suka ba shi wannan, saboda sun san cewa yana iyawa. Magana wani tashi yana wanda mutumin da ko shi tunani ne al'umma. So ai ka gaba abin magana ta shi zai iya duk abin da kuka tunani, ba mu isa mu ce mai ga abin da ya kamata kai ba, sai dai ƙarin shawara na ɗan adam yana iya kasawa.
To yanzu yanzu ƙudurori ne kuke ganin shi Isa Mamman yake da su wanda ya an ba shi dama kila zai yi wakilcin da ya na Kabiru Yahaya? Tunda ku kuna ganin Kabiru ya kasa ga ta kuma.
So na yi magana ba so guda guda Honorable Isa ga ko in ce mai magana tare da abokan gwagwarmaya ta, kuma kana fassara mutum a zahiri don nan aka tsere mu.
Baɗi na Ubangiji.
Wannan kam ya mun magana da shi kuma ya faɗa mana kudurka ne, kuma mun bincike baya abin da yi, kuma ya yi wata magana lokacin da muke magana da shi muna gama amana amana, ya ce mutane ba sa amana, da mutane sun sa amana ba su magana ta magana ta masu ilimi ta da cijo. Ya ce mana shi tsakani ne da Allah ya hito ne don ya ceci especially matasa a wuraren da ya wakila na ana wakilci zai wakilci, don yana kallon na zan na an da Talatan Mafara. Ya yi magana akan waɗannan matasa aikin yi. Wannan shi abin da ya dame shi na farko, da kuma taimakon su su yi karatu, domin abin da za ka wa ɗan talaka ka taimaki shi ne ka taimaki shi karatu. Eh, aka samu dama ka motsa ka samar, ba za ka yi wa kowa ba, amma aƙalla ka yi. Sai muna ganin wasu 'yan majalisu da suke yi yanzu ga na ne, ai akwai hotuna da ya yi da wasu da ya samu aiki. Kuma daga cikin waɗannan wannan mutane a inda aka samu su aiki, shi kawai da Kabiru daga cikin members na wannan kwamiti.
Kwamitocin.
Amma ba mu san mutum guda ba.
To yanzu ina so kai ma in ji ma ga tambayar. Yanzu kana mai ka ce min tsawon shekara 3.5 ba ku da ƙididdiga na matasan da samun ba aikin yi? Don yanzu in kan dubi takwarorin shi a Kano, na ga dan majalisa guda wanda ya samu mutum sama ga 300 aiki. Yanzu wanga na Gumi Bukkuyum da yake ƙididdiga da shi. Kuma mun na mu bincike tsakanin Gumi da Bukkuyum ya samu mu mutum sama ga 200 aiki.
Masha Allah.
A gwamnati, a guragu na gwamnatin tarayya, on evidence mutanen Gumi da Bukkuyum na ji. So amma ku naku muna so ku ba mu naku alƙalin ma comparatively mutum nawa, shin ba a samun guragun ne ko kuwa ba a kawo musu, in ma har ba a samu ba?
Madalla. Ai kuma da Kabiru wannan bagire ya yi ƙoƙari. Kware ya samu mutum biyu aiki.
Mutum biyu?
Kware ku.
Wannan bayanai yake har ga ya zama jinjina ya ƙoƙari ya sa mutum ya aiki a ma'aikatar lahiya ta jihar Kaduna, ko in ce ta federal government wadda take zaune a Zaria. Wanda musu mun ka sani, to daga bayan gare su wallahi ba mu san wasu ba. Kuma mu muna son waɗanda a abokan adawa mu su hito su faɗa mana in akwai su, don yana yiwuwa ba mu san su ba. Mu dai cikin Mafara muke, kuma nan muke zaune, ba mu tai ko ina ba.
Yanzu hadimai ne na jin ka, suna iya kawo.
Suna iya tahowa su kawo ƙididdiga su ƙaryata ni, amma ni biyu ni sani, daga baya gare su wallahi ban san wasu ba. Don haka kaga abin da ka sani za ka yi magana. Kuma ni duk wanda an gogoro Mafara san Kabiru, tun duniyar da ya sani tare da Kabiru.
Ko akwai, ya kamata ka sani.
Tun duniyar da kuma zan iya ma bugun gaba da wanda a tare da shi a siyasance yanzu, duk wanda a tare da shi wallahi ban tunanin akwai wanda ya san Kabiru kamata. Kuma in mutum ya ce ƙarya na, ya zo ya faɗi nan. Ban tunanin akwai wanda ya san shi. Su ba dole sai na faɗi wasu abubuwa da suka gana tsakanin da shi ba, amma dai shi ya sani, in ya gani ai ya sani.
Zai ko kalla.
Saboda ya san inda an ka taso da duk mugun inda muke da shi da halacci wanda ni kai na neman a mazamantakewa tare da shi. Mu wannan halacci ne sa muka ƙi Abdulaziz saboda shi, saboda abokin mu ne, muna ganin to ai shi ya kamata mu yi, wanda aka bai kamata a ce a matsayin mu na 'yan Mafara mu ki mai girma gwamna.
Mai ci.
Saboda yanzu ai daga cikin inda za a gane shi akwai matsala a wajen Kabiru, lokacin da ya zo na ga nuna kasawa ta yadda magana cewa ai dawowa ya yi ya jingina ga Abdulaziz ya zo ya ci banza. Saboda lokacin da ana tunanin Abdulaziz zai dawo PDP, to ko shi Abuja yana tare da yara ne, yana gida ne. Saboda Abdulaziz da ya dawo PDP, to shi yanzu tashi ta ƙare, tun da tunani ne ko dai ya koma kujera ta ko a mai deputy gwamna.
Deputy gwamna.
Shi a tunani ne, kuma haka an kai ta yi, ko mun ta magana cewa ai za a mai deputy gwamna duk da halaccin da muka yi mai, ko kuma ya kuma kujera ta. Wannan daga cikin kasawa ta kenan. To yanke ne in yana iya koya abin da kamata ya zuwa jingina ga wani, to sai ya zo, ni ban tunanin ka yi ɓata suna don ka yi daraja. Sai ya zo nan gidan wannan TV mai albarka ya yi wasu maganganu wanda ni lokacin ya ci dariya duk da ina tare da shi.
Eh to.
Na magana game da mai girma gwamna da maganganu da an yi kaza, an yi kaza, in ya dawo za a kama wane, za a yi mi.
Haka ya faɗa.
So abin da mutane ba su gane ba shine wane ne ya faɗi maganar, waye shi, me a kuɗi ne. Ai mutum ya magana za a auna a ga wane ne shi, sannan kamar a yi ƙoƙarin yadda da ita ko rashin yadda da ita. Kada a mance sana'a ta, abubuwan da ya kawo cikin abubuwan da cikin waƙoƙi ne, ko ne kuɗi gaskiya ne.
To ai wannan kuma kaga tun da ya tuba ya aje wannan.
So Kaga ya aje ai, amma ai an riga an yi. Ai akwai abubuwa da suka faru, ai sahabbai ba su wasu abubuwa ba kuma Qur'ani faɗa mana bayan kuma su aje. To shi ai siyasa yayi. Ko kuma ya tunanin a za a iya samu ɗaukaka ga shi a yayin tun shi yana ganin kamar yana da iya taimako ne ya koma ko ya samu wani abu. To sai ya zo ya ƙoƙarin ya ɓata sunan mai daraja gwamna. Don abin doka kenan a siyasance, yake ganin cewa an yi kaza, an yi kaza da shi, don haka bai ya faɗi don ya ɗan yanke ɗan laihin da yake da shi ga shi tsohon gwamna Dr. Aziz Yari da kuma yadda baya domin akwai wanda suka haƙe shi. To bare ya wannan magana don ya ɗaya zalamance su a siyasance. To shi yasa ya wannan magana, kada a manci bai a ce daga shi sai mutum da zai magana. Akwai mutane da yawa, me yasa babu a taɓa jin mai kamar zai magana ba sai da baki ne, saboda yana so ya wanke laifi ne. Ya ko ni ban kallon wata barazana ko cancanta game da Kabiru, ban kallon ta ko kaɗan wajen tallata wanda nake tare da shi kuma nake fatan zai zama, kuma insha Allah ta'ala kamar an zama ne muna da
Wani tambayar ki ta ƙarshe sai mu.
Wace makoma kake kallon wa jam'iyyar APC a jihar Zamfara?
Nasara, ƙwarai ko nasara, saboda ka san ko a karatu an ka je aji akwai da yawa waɗanda ba su gane a kai tsaye, sai an yi ta nanata, an yi ta nanatawa su gane. Akwai wanda masu gane a kai tsaye. Daga cikin abin da na fahimta shine lokacin da an kai wannan sulhu, tabbas ni na jinjina kuma na dubi abun da ainihin idanun basira, saboda waɗanda bayan Allah da mai girma gwamna Dr. Bello Matawalle da kuma tsohon gwamna Dr. Abdulaziz Yari, wallahi sun ceci jihar Zamfara faɗawa cikin wata damuwa bayan wata damuwa. Domin da a ce ba a yi wannan sulhun ba, ba su tsaya sun kai amfani da shekarunsu da iliminsu da tausayin suka mutane ba, wallahi ba mu san makomar jihar Zamfara ba. Don ga matsalar insecurity, ana ta kashe mutane babu lubala, a kafin dukiyoyinsu da su abubuwa, sannan yanzu an karawa an karawa biyu.
Sai aka ce giwa ita ya faɗa cikin daji, ya tunanin ƙananan ƙwari ba san na musu ba. To da yanzu rikicin siyasa da faɗace faɗace da wani abu da yawa, amma yanzu ka duba yanayin siyasa muka ta Zamfara. To shi sa wasu ba su kallon
Shi yasa aka zargi ko kun ka tafi kun ka cinna ma yan adawa wuta suka bi
To ai alhamdulillah, tun da dama ai zargi shi dai siyasa ai bai kauce mu zargi, saboda in yi mutum ka je na magana cewa ai yana zargin wani na mai kaza, to bai yawa ya kasa ne. Amma wanda ya san cewa shi he's strong enough, ya tsaye da kawo ne, to baya ma kawo wannan. Saboda shi yasa lokacin da ya ta soke soke mutane na muta Azizi Azizi ku kallo ne ba don ya ɗauke shi abun duba har ya magana akai ne ba, kuma ya ba shi kariya ta magana na ya haramta komai a yamai. Kuma kowa ya san waƙa, in ka mutum jiwa kasuwa ya san da wanda yake, ko mutum ya ɓaci kasuwa ta bakin wasa ya san da yake, kuma in mutum ya magana yanzu an san me ne. So amma sai an kai kullum ƙarshe, saboda in mutum ya kai wani mage irin nasu, irin na Abdulaziz Yari da shi president gwamna, bai kamata ya duba wani can ba a ƙasa. Ai kuskure ne wallahi.
Siyasa ce ga su.
Wallahi siyasa ce.
Hanya sai ta haɗa su da kowa.
Ai ya magana a cikin waƙa, ai ya ce siyasa turba ce, eh na rabu da gihiya, ko ba haka ba? Ba shi ya yi ƙoƙari ya haɗu da wani ba bayan duk da abubuwan da ya gabata. Wannan jarabawa ce Allah ya mai, don ba abin da bai haɗu ba ga masu mukaman siyasa. To Allah ka san shi hakimin ne, sai ya ɗauki mulki ya bashi. Ba mu san dalilin abin da Allah yake nufi ba. So amma daga baya muna tunanin kila don ɗai shi a ga iyakai.
To, muna godiya da ka samu dama ka halarci wannan tattaunawa da take cike da ilimi kuma cike da saƙuna irin na siyasa. Kuma ina da yaƙini masu siyasa nan don Kabiru ya Classic sun jika kuma saƙon ya kai musu. Idan buƙatar mu sake kiran ka ta yi, kila sun zo sun maka raddi, za mu baka ofa ka dawo domin kila ka koma bibiya ga kalamansu. A madadin dukkanin wanda suka saka hannunsu da abokiyar gabatarwa ta ni Anas Sani Anka nake ce muku ma'assalam.